الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Ya ‘yan uwa musulmi, huɗubar mu ta yau tana magana ne akan falalar da ke tattare da sasanta tsakanin mutane, falalar da ke tattare da sasantawa tsakanin mutane. Ka samu mutane biyu, sawa'un abokanka ne, abokan aiki ne, abokan kasuwa ne, ka san cewa wayannan mutane suna ɗasawa da juna, aboki da aboki ne, ko tafiyansu ɗaya, ko mai gida da uban gida. Sai aka wayi gari an samu wani abu na saɓani na rinjayen Iblis ya shiga tsakaninsu, sun samu matsala, an samu crack. Me ya kamata ka yi kai a matsayinka na musulmi, kai a matsayinka na ɗan uwa, kai a matsayinka na wanda ake zaune tare? To ka sani, daga cikin manya-manyan ayyuka wanda musulunci ya zaburar da musulmi a kai, ya kwaɗaitar, shine sulhu a tsakanin al'umma. Domin addinin musulunci addini ne na soyayya, ba addini ne na ƙiyayya ba. Addini ne na soyayya, ba addini ne na ƙiyayya ba. Addini ne na jibinta, ba addini ne na nuna gaba da nisanta ba. Addini ne na dunkulewa tsakanin juna, addini ne na haɗa kai tsakanin musulmi, ba addini ne na wannan ya gabar, wannan ya yamma, wannan ya kudu, wannan ya arewa, wannan ya ga wannan ya juya, wannan ya ga wannan ya juya. Wannan ba shine addinin mu ba. Mu tuna Ubangiji Ta'ala ya faɗi a cikin Suratun Nisa'i, yake cewa: la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Babu wani alheri cikin yawa-yawan taruwa ko haɗuwa ko mitin ko ganawa ko hira ko tattaunawa wanda mutane za su yi, babu alheri a cikin wannan abin sai dai waɗanda sun ka haɗu da manufofi kamar haka. Na ɗaya, suka ba da umarni da yin sadaka. An haɗu ne domin a tattauna a taimaki ne, kamar yadda muna da ɗan uwanmu, kowa ya riga ya sani, ana tare da shi, yau yana fama da siga da paralysis, ya kwanta a gida ba shi da komai, ga iyalai. Sai ku yi mitin domin ku ga cewa kun taimake shi. Aw ma'arufin, ko kuma ku yi mitin domin a zartar da wani abu na gari, wani abu ta aikin nagarta, wani abu wanda zai taimaki musulunci da musulmai, wani abu wanda zai taimaki al'umman ƙasa. Ko na uku, aw islahin bainan nas, ko ku yi mitin domin ku yi sulhu a tsakanin mutane. Ku yi mitin domin ku yi sulhu a tsakanin mutane. Da kai da kai ku haɗu ku ce, na fahimci wane sun samu matsala da abokin sannan, me ya kamata mu yi? Wai mu kira su mana, ko mu kira wannan daban, mu kira wannan daban, mu zo mu haɗa kansu, mu ji meye matsalan, sai a sulhunta, a danni wanda za a danna, a ba da haƙuri ma wanda za a ba da haƙuri. Wannan shine zama na musulmi. Amma in ba ku yi wannan ba, to ba ku yi zaman musulmi ba. Domin wani zai ga abokai da abokai sun samu matsala, ko mai gida da uban gida sun samu matsala, ko mai aiki da wanda ya ba da aiki sun samu matsala. Sai dai kan na ga mutumin ka fa sun bata da mutumin nasa, ai raba da shi, ai kaza kaza kaza. Kaga an saba ma ka'idan addini kenan. Allah ya sauwaƙe. Sai Allah Ta'ala ya dinga ƙirga mana, yana cewa au islahin bainan nas, ko kuma sulhi a tsakanin mutane. Sai ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wannan abin da aka ambata din, ko dai ka yi umarni da sadaka, an tara kuɗi an taimaka ma wanda yake kwance ba shi da lafiya, ka san ɗan uwanka ne, ka ba da, kun tara kuɗi kun ba da sadaka, kun ceci wani a gidansa saboda ba shi da abinci, kun tara kuɗi kun ceci wani saboda matsala kaza, matsala kaza, matsala kaza, ko kun tara kuɗi kun gyara gada, ko kun tara kuɗi kun yi bohol, ko kun tara kuɗi kun taimaka a masallaci, ko kun tara kuɗi kun yi dukkan wani aikin alheri, ko kuma kun yi mitin, kun zazzauna, kun zauna, kun zauna, kun inganta, kun gyara tsakanin mutane, Tsakanin ma'aurata, tsakanin mai gida da ubangida, tsakanin makwabci da makwabci, tsakanin mai aiki da wanda suka ɗauke shi aiki. Allah ce man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata irin wannan kuma ya zama yayi ne ibtigha'a maradatillah, domin neman yardan Allah. Ba abin da yasa ka je sulhun auren nan sai dan neman yardan Allah. To Allah ya yi wani alkawari, inda ka yi don Allah, to ga Allah alkawarin da ya maka, ya ce fa sawfa nu'tihi ajran azima, tabbas da sannu za mu ba shi lada mai tarin yawa. Tabbas Allah ya ce nu'tihi ajran azima, za mu ba shi lada mai tarin yawa. Yanzu ba za ka yi sulhu ba domin Allah baka lada mai tarin yawa? Ba za ka inganta tsakanin mutane ba domin Allah baka lada mai yawa? Ba za ka kyautata auratayya ba, ka inganta tsakanin ma'aurata domin Allah baka lada mai yawa? Ba za ka ba da sadaka ba domin Allah baka lada mai tarin yawa? Ba za ka yi kira zuwa ga ma'arufi ba da aiki na gari domin Allah ta'ala baka lada mai yawa? Imamu Tabari, Allah ya ƙara masa daraja da rahama, ya ce da Allah ya ce au islahin bainan nas nan, sai ya ce huwal islahu bainal mutabayinain, shine a sulhun ta tsakanin waɗanda suka fanɗare guda biyu, wannan yayi nan, wannan yayi nan, kowa yana fama da ƙorafinsa a zuciya. Awil mutakhassimaini, ko waɗanda suke yin husuma a tsakaninsu, bima abaha Allahu al-islaha bainahuma, a inganta su, a musu sulhu da irin abin da Allah ya halatta ingantawa da sulhi a tsakani, liyataraja'a, domin kowa ya yi kwana ya dawo, fi ma fihi ulfa, cikin irin abin da za a samu dunkulewa, wal ijtima, a samu haɗewa, a samu dunkulewa, a samu ɗaukawa tare, a samu ajiyewa tare. Ba a son fanɗarewa, ba a son ka ce kai ba ruwanka da kowa. Daga zaran a cikin mutane ka ce ba ruwanka da al'umma, wancan ma ya ce ba ruwan shi da mutane, to in mutanen suka haɗu sai su yi hidimansu, da kai da shi kuma in kuka haɗu sai ku dinga zagin wayannan, ai ni ma na ce ba ruwan, ai gaga wanan nan menene, ai gaga kaza kaza kaza. Jama'a muna tare? Imamu Tabari sai ya ce idan mutane suka yi haka domin su dunkule al'umma, a samu kalmar al'umma ya zama ɗaya, to Allah ta'ala ya yi umarni, ya yi alkawarin zai ba su lada mai tarin yawa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari yana cewa lalle wanda yake gyara tsakanin mutane Allah zai rubuta masa lada mai yawa, kamar yadda Imamu Ahmad ya fitar da hadisi a cikin Musnad ɗinsa, hadisin Abu Darda, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa lallai manzon tsira, manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce ala ukhbirukum, ku saurara in gaya muku, bi afdali min darajati salati was siyami was sadaqa, irin abinda falalansa ya fi darajar azumi da zakka da sallah da azumi da sadaka. Kalu, sai sahabbai suka ce bala, gaya mana ya manzan Allah, menene abinda darajarsa da matsayinsa da falalarsa da za a samu ya fi falalan azumi, ya fi falalan sallah, ya fi falalan zakka? Qala, sai manzan Allah ya ce islahu zatil bayin, wannan abin shine ka sulhunta tsakanin mutane guda biyu waɗanda suka samu matsala da junansu. Fa inna fasada zatil baini hiya al-haliqa, annabi ya ce domin lalacewar alaƙa tsakanin mutane guda biyu masu jibintan juna ita ake kira haliqa, mai aski. A wata riwayan ya ce ala aqulu, la aqulu, ba kuma ina ce muku tahliqu sha'ara, tana aske gashi ba ne, a'a, walakin tahliqu din, sai dai tana aske addini ne tsakaninka da ɗan uwa. Daga zaran an samu matsala da ƙyar, wannan matsalar da yasa kuka ɓata, ba kwa ga miciji daɗa ko kuma kuna ga miciji ne kaɗai, to dole sai wasu abubuwa na saɓon Allah kaga ya biyo baya. Domin duk wani wanda zai baka kunne za ka fara karanto masa laifin wancan ɗin ne, ƙila ka haɗa da ƙarya, Ƙila da ka haɗa da gaskiya, sannan ƙila ka haɗa da cin nama, ƙila ka gada da giba, ƙila ka haɗa da annamima, ƙila ka haɗa da raɗa. Saboda me? Saboda ya riga ya ɓata maka rai. Duk wani alherinsa ba za ka faɗa ba, duk wani sharrinsa kuma za ka zaƙulo ka faɗa, domin wanda kake gaya mishi ya kalle ka a matsayin kai ne mutumin kirki, wancan ɗin mutumin banza ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irin wannan ita ce haliqa, mai aski kenan. Sai ce ba ina gaya muku cewa tana aske gashi ba ne, a'a, addinin ne da ka riga ka gina sai ta aske shi, saboda kawai ka samu tsabani tsakaninka da ubangidanka, saboda kawai kun yi faɗa tsakaninka da matarka, ko kin yi faɗa tsakaninki da mijinki. Duk inda kika zauna sai ki faɗa abin da kika ga dama na sirri, ki ɓata zumunci, ki faɗi gulma, ki faɗi kaza, ko ka faɗi gulma, ka faɗi kaza, ka da annamimanci, ka faɗi waye, ka faɗi waye, ka faɗi waye, ka faɗi waye. Allah ta'ala ya tsare mu. Ya ƴan uwa, wannan sulhi a tsakanin mutane shine abin da yake tabbatar da ukuwa, yan uwantaka nagari a musulunci. Ku kalla cikin Suratul Hujurat, Allah ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwa, su mu'minai yan uwan juna ne, fa aslihu baina akhwaykum. Dan haka ya ku mu'minai, ya ku musulmi, ya ku masu sauraro, ku tabbatar da kun inganta, kun gyara yan uwantakan da ke tsakaninku. Wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun. Tabbas idan kuka gyara tsakaninku, tabbas idan kuka ji tsoron Allah, Allah ta'ala zai muku rahama. Kaga Allah ya ba da garanti, domin la'alla yufidu tasbita, la yufidu shakk wala taraddud. In muka ce la'alla a Qur'ani, la yufidu shakka aw taraddudi, ba yana ba da ma'anan shakka ne ko taraddadi ba, a'a, yufidu tahqiq, yana ba da tabbas ne. Idan kuka ji tsoron Allah, kuka inganta zamantakewa a tsakaninku, Allah ta'ala zai muku rahama. Abu na ƙarshe, Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisi a cikin ingantaccen littafin sunan guda biyu, Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa. Kowane gaba a jikin ɗan adam to sadaka ce, ma'ana zai yi amfani da ita wajen sadaka. Annabi zai yi bayanin me ake nufi, sai ce kullu yaumin, duk rana, tatlu'u fihi shams, wanda rana ta fito a ciki, ta'adilu bayna ithnaini sadaqa. In kai sulhu ka daidaita tsakanin mutum biyu, wallahi za a rubuta maka ranar sadaka. Yau in kai za a baka sadaka, gobe in kai za a baka ladan sadaka, jibi in kai za a baka ladan sadaka, za a baka ladan zakka, za a baka ladan sadaka, za a baka ladan zakka. In a duk rayuwanka baka taɓa mallakan sisi da za ka yi zakka ba, rungumi sasanta tsakanin mutane, wancan ya fitar da miliyoyi ya ba da shi zakka, kai ka inganta tsakanin mutum biyu, ladan kuɗa. Da riba ko ba riba? To in kuma ka ɓata tsakanin mutum biyu ne fa, kai sanadiyanka ka kai gulma ko ka kai annamimanci ko ka faɗi wata magana ko kai wani aiki wanda ya ɓata tsakanin mutum biyu, kaga akwai damuwa ko? Allah ya tsare mu. Manzon Allah ya ce wa tu'inur rajula ala dabbatihi, ka taimaki mutum dangane da dabbarsa, fatahmiluhu alaiha, ka ɗauke shi ka ɗora shi akan dabbansa. Ya zo yana da doki, ya tsufa ya zama baba zai koma gida, ka cicciɓa shi a ɗora kan doki ko a ɗora kan jaki, ko yana da mota batir ya run down, ka taimaka ka tura don motan ta tashi. Aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, ko ka ɗauki kayansa ka ɗora a motar. Ya sai itace ne ba zai iya runguma ba, ka taya shi ku ɗora. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqa, in kai haka za a baka ladan sadaka. Musamman ma a ce kaga wani dattijo ne ya sayi itace ko zai iya ɗauka, sai ka kalli furfuran nan sai ka taimake shi haka kawai, ka ce a'a baba bari bari bari, sai ka kama mishi ka ɗora. Allah yana farin ciki da wannan ɗabi'a. Sakamakon karɓan kaya a wajen dattijiya, A wajen anniya mushirka da manzon Allah ya yi, ya sa matan ta shiga musulunci. Ake son ya zama kyakkyawan ɗabi'a gaban koyi ga dukkan mumini ya aikata wurin daraja da girmama wannan furfuran. Ina ce wannan alali nawa babu ko sai guda ɗaya ne, amma dai ina nufin furfura saboda ba saya ake yi ba. Eh? Da ana saya, da za ka ga wani zai ba da abin da ya mallaka duniya da kiyama ba zai iya siyowa ba. Sai lokaci ya yi, kana da halittar time ɗin in ya yi kafin ka yi. To wannan wanda time ya yi ɗin nan ya tsaye da gemun nan, to duk wani wanda bai kai wannan matsayin ba, kamar Allah yana ce ga baba, ga manya, ga magabata, ku kalla, ku kwaikwaya, ku ɗau darasi daga gare su. Ko kuma an ba ku alama cewa an ba ku tikiti na zuwa kiyama, time ya yi, an ba ku ticket, saura jirgin ta zo ne kawai. Shi yasa idan kuka saba ma Allah ku masu burfura, Allah yana jin tsananin jin haushi. A shehu zani a samu dattijo yana zina, dattijo kayi shekaru amma kana zina, ga furfura kana zina, Allah ba zai maka da wasa ba. Allah ya sauwaƙe. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal kalimatu tayyibatu sadaqa, kalma ɗaya mai kyau sadaka ce. Yace wa kullu khatwatin tamshiha ila salati sadaqa, kowane taku ɗaya da zaka yi zuwa ga sallah sadaka ce. Wa tumitul adha an tariqi sadaqa, haka nan ka kawar da kazanta akan hanyar sadaka ce. Muhallu shahid, abinda muke ƙoƙarin faɗa a nan wurin shine faɗin sa da yake cewa ta'adilu bayna sunayi, ma'ana ka sulhunta tsakanin mutane guda biyu. Wannan sulhu ɗin ya haɗa da sulhu tsakanin ƙabila da ƙabila, sulhu tsakanin maƙwabta da maƙwabta, sulhu tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa, sulhu tsakanin mata da miji, sulhu tsakanin ma'aikata da waɗanda suka ɗauke su a aiki, sulhu tsakanin uba da ɗansa, sulhu tsakanin 'ya'ya da iyayensu. Duka sulhun nan ya haɗa fil amwali wad dima'i wal aqwali wal af'al. Matsala ne ta shiga tsakani na dukiya, matsala ne na jini, matsala ne na zance, ko matsala na ayyuka. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من آديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. Ya Allah muna roƙonka, ya Allah muna ƙasƙantar da kai gare ka, ya Allah kai mana albarka a rayuwa, ya Allah kai mana albarka a rayuwa. Ya Allah matsalolin da suke damunmu, ya Allah kowa da matsalansa, ya Allah ka biya mishi. Ya Allah marasa lafiya da suke kwanciya a gida ko a asibiti, ya Allah muna roƙo ka ba su lafiya. Masu lafiya ya Allah ka ƙara musu lafiya. Mata ya Allah da suke da ciki, ya Allah ka sauke su lafiya. Ya Allah matasanmu suna ba mu tsoro, muna kawo kuka a wurinka, ya Allah ka inganta mana su, ya Allah ka yi musu albarka, ya Allah ka inganta mana su, ya Allah ka yi musu albarka. Ya Allah shugabanninmu ka sanya tausayinmu a cikin zukatansu, ka ba su ikon su yi mana adalci, ka ba mu iko mu yi musu biyayya da da'a kamar yadda kaka umurce mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.